To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau dai rana ce ta Talata, 12 ga watan Disamba na wato ƙarshen shekarar miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da 28 yau ga watan Jumada Ula na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato 1445. To a yau a cikin shirin, kamar yadda kuka sani dai, shiri ne da kan gayyato muku masana ƙwararru fitattu ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da ɓangarori daban-daban, inda muke tattaunawa da zummar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin namu na yau za mu yi duba ne akan maudu'in da ya shafi makoma da kuma sarƙaƙiyar siyasar jihar Kano, wanda kusan a siyasar jihar Kano ta bambanta da siyasar sauran ɓangarori na Najeriya, wanda kuma komai nata yana zuwa daban-daban kamar yadda ake hasashe, musamman a sarƙaƙiyar siyasan da zaɓe, har ma irin wato ƙararraki na kotuna da ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya. To a yau a cikin shirin, domin duba akan wannan maudu'i, mun karɓi bakuncin wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda yake fitaccen ɗan siyasa ne kuma wanda ya yi kwamishina a jihar Kano har sau uku, ya kuma yi shugaban ƙaramar hukuma har sau biyu duka dai a jihar ta Kano, wanda kuma ya zo majalisar tarayya a wannan lokaci. Ko da yake an samu tangarɗa, amma dai za mu ji inda matsalar ta samu asali. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah. Tunda muna magana akan jihar Kano ne, watakila za mu fito in lokaci ya bamu dama zuwa sararin tarayya. Amma a yanzu kusan duk wanda ya san ka kuma yake bibiye da kai ya san duk lokacin da ka buɗe baki za ka yi magana ana kallon gudumarka akan a jagorar wannan tafiya ta Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda mai gidanka ne a baya, kuma wasu ma na ganin kamar ɗan uwanka ne, tunda ana magana Kwankwaso wasu suna jin ma ɗan uwa ne na jini. Shin menene makasudin wannan jidali da watakila wasu suna ganin ko ka yada ƙwallon mangoro ka huta mana ka bi shi jagora?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina yi wa ma'aikatan wannan gidan rediyo na Kaftan TV fatan alkhairi. Ko muna godiya dukkanin al'umma waɗanda suke ganin mu a sararin duniya na ciki da na waje. Kuma ina ganin program na wannan gidan talabijin mai albarka, mutane daban-daban kamar inda ka faɗa, masana daban-daban, ɓangaren siyasa, tattalin arziki da sauran abubuwa dai na rayuwa na Najeriya baki ɗaya, wanda ake wayar da kan al'umma. Kuma yau shine zuwa na na farko.
Haka ne ƙwarai.
Tunda yanzu an ci gaba kusan ta wanda abin da ake cewa Google, ta nan ma muka zo wannan gida.
Gaskiya ne ƙwarai.
To alhamdulillah, kamar inda kai mun tambaya, sunana Musa Ilyasu Kwankwaso, kuma ɗan ƙaramar hukumar Madobi a faɗin jihar Kano, wanda kuma kamar inda ka faɗa na shiga gwagwarmayar siyasa sama da shekara 35, kusan 40 ana gwagwarmaya da mu. Amma wannan lokaci babu kafar yaɗa labarai wadda za a riƙa ganin watan abubuwan da suke faruwa. Wannan lokaci da aka fara tun daga PRP, muna 'yan ƙanana, za ka ga kamfen ma da ake yi zuwa ake ana hawa duro A yi magana kuma ba ɗaukanta za a yi a waya ba. To bayan an yi wannan, ana tafiya ana tafiya, aka sake wata demokuraɗiyya wadda ta ɗan fara yunƙurowa lokacin da aka yi SDP da NRC.
Da NRC haka, Babangida.
Wannan lokaci Shine zan ce kusan wanda aka fara siyasa ka'in da na'in, tunda an zaɓi gwamnoni, an kuma zaɓi shugaban ƙasa, wanda an yi ɗaya, an yi biyu, tun dai da aka fara wannan har yanzu wayannan shugabannin ƙasa su ne suke.
Eh, haka ne.
An yi shugaban ƙasa Obasanjo, ya ba 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa, ya rasu, aka ba Goodluck, shi ma ya yi zangonsa guda ɗaya, zai zo na biyu, Allah bai iko ba, Janar Muhammadu Buhari ya zo i takwas, sannan aka sake fitowa kuma Allah ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To wannan ɗan ƙaramin tarihi, tun da mun fara tun daga ƙasa, kuma ni ɗan siyasa ne wanda ake cewa grassroots, wanda ya fara daga mazaɓa ko chapter, ya zo mazaɓa, ya zo ƙaramar hukuma. Bayan shugabanci da na yi na ƙaramar hukuma da kuma kwamishina da na yi, wanda wannan duk naɗi ake yi ko kuma dama ce aka bayar.
Kwarai ƙwarai.
To akwai mukamai da aka riƙe a PDP ma kanta. Na yi shugaban, na yi PRO, watan na kwamitin riko na ita jam'iyyar PDP a faɗin jihar Kano. To daban-daban kwamiti na yada labarai, babu abubuwan da ba a yi ba. Amma dai tambayar ka da kai min shine akan Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan garinmu ne, wanmu ne. Kusan in ana magana ta siyasa zaka ga cewar a nan ne zan ce ni mu kusan
Kuka kwankwaɗi siyasar?
A'a, a nan za mu ce ni yayansa ne ma.
Oh, a siyasar?
Kwarai kuwa. Shi ai Sanata Rabiu Kwankwaso, na sha ba da irin wannan labarin, wanda yake gani a sauran kafafen yaɗa labarai yana gani. Shi shekara 20 da ta wuce, kafin a fara maganar SDP din da NRC, akwai zaɓe da aka yi wanda a lokacin Babangida zai ba da mulki, an zaɓi 'yan majalisar tarayya, an zaɓi sanatoci, amma ba a rantsar da su ba, aka zaunar da su a Nicon, ba na mantawa da Sheraton. Amma dai ita majalisar ba a yi ba. Babangida za a yi wannan zaɓe na shugaban ƙasa, aka yi rigima, Shonekan ya zo.
Eh, haka.
To a wannan lokaci Sanata Rabiu Kwankwaso an zaɓo shi ɗan majalisa daga ƙaramar hukumar Madobi. Sannan constituency, kusan kowace ƙaramar hukuma tana da ɗan majalisa nata guda ɗaya, har da Madobi. Daga baya ne da aka sake gyara saboda yawan mutane, aka sake haɗewa, yanzu constituency ya zama Kura, Madobi, Garin Malam, inda ne takara.
Haka ne.
To a wannan lokaci da ya fito takara, Sanata Rabiu Kwankwaso, a mu ne waɗanda muke yin yaƙin ya fito a wannan lokaci. Kamar inda na faɗa, babu watan kafafen yada labarai wanda suka yawaita.
Haka ne.
Gidan rediyo na tarayya na Kaduna, FRCN, a wannan lokaci shine wanda za ka iya aiko da abubuwanka na siyasa. Shi kuma ba kowa ne yake da wannan lokacin, duk da ana jinsa ko ina a Najeriya. To a wannan lokaci ba ta yi watan suna kamar yanzu ba. To a wannan lokaci da ya fito, mu muka yi yaƙi na neman zaɓensa, Allah ya sa aka zaɓe shi ɗan majalisar tarayya. Lokacin idan kana da alaƙa, saboda mu Kano watan tushen siyasan mu NEPU ce.
NEPU, eh.
Wanda 'yan NEPUn nan dai ga har yanzu muna da ragowa, akwai wani a Fage a shekara 101. Allah ya ji kansa. Akwai Tanko Ya Kasai, shi ma shekara 100 da wani abu.
Eh, shi ma yana
Su ne 'yan NEPU waɗanda aka yi gwagwarmaya wanda muka samu tarihi. Su Malam Aminu Kano sun mutu, Allah ya ji kansu.
Amin.
To wannan lokaci da in ka fito kana ɗan gidan dagaci, to mutane ma ba za su zaɓe ka ba, sai a riƙa cewa ai NPN ce. Ana ƙiyayya NPN a wannan lokaci.
Sai ɗan talaka.
To sai ɗan talaka. To wannan lokaci shi Sanata Rabiu Kwankwaso ina ma'aikaci a ma'aikatar ruwa ta jihar Kano da Jigawa, tunda ai gaba ɗaya Kano da Jigawa muke.
tana haɗe lokacin, Eh, haka, ƙwarai.
Kuma ina da iyayen gida wanda shi Allah ya taimake shi a lokacin yana da nasibi. Akwai Injiniya Magaji Abdullahi, ya mutu, shine EMD na RECA na wannan lokaci. Akwai wani Injiniya Abdulaziz, ɗan Jigawa ne, shi ma ya yi MD. Akwai Garba Dawaki, Duk iyayen gidansa ne. Kuma Allah ya sa a wannan lokaci, tunda babu yawan ma'aikatan Kano da Jigawa mutum miliyan 6 ba, za ka ga aiki ma da ka fito za ka samu. To sai ya samu wannan dama ya riƙa tafiya kwas Ingila ne, ina ne, har ya girma. To mafi ƙarancin abin da ya kai a matsayin mukami a wannan lokaci shine ya zama mataimakin darakta. Wannan ne maka magana kusan shekara 20 ne zuwa 24.
Haka, na'am.
To sai wannan maganar siyasa ta fito, muka ce lalle a aka gaya mana, tunda mu muna ƙanana, Sanata Rabiu Kwankwaso zai tsaya majalisar tarayya. Mu duk ba abin da ya dame mu. Abin da ya dame mu a wannan lokaci shine zaɓen shugaban karamar hukuma, chairman na local government. Shine abin da ya dame mu, domin mu yan ƙauye ne.
Ba ɗan majalisa.
Iyakacin mu ka zo an yi zaɓe, ka tafi da kwatar karamar hukuma ta local government, kai ka gama kurewa.
Ka je
Jihar Kano ma sai dai mun je mu kai kaya, mu yi wa'yansu abubuwan, mu je mu kwana 2 gurin yan uwa, mu dawo. Ta wannan lokaci aka fito da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ɗan takarar majalisar tarayya. Muka yi yaƙi a wannan lokaci saboda ita jam'iyyar, saboda nehun da ta karɓu, SDP ta karɓu, aka zo aka buga zaɓe, ya ci zaɓe. Shine ya taho majalisar tarayya. Kamar inda na gaya ma, ba a rantsar da ita ba. Akwai sanatoci, akwai rep, amma baban gida shine shugaban ƙasa. Watan ungulu da kan zabo, soja da farar hula.
Hula, haka aka yi.
Aka ƙaddamar da su a wannan lokaci, aka yi zaɓe. Su Injiniya Magaji Abdullahi su ne wayanda suke iyayen gidan Kwankwaso. Shi ma shigo ina dimokuraɗiyya, yana yin siyasar. Aka yi ta ƙulle-ƙulle a wannan lokaci. Ya
Lokacin ne Sanata Kabiru Gaya ya zama gwamnan
ya zama gwamnan Kano. Ta wannan lokaci Sanata Rabiu Kwankwaso ya zama deputy speaker. Daga nan Allah ya taimake shi ya fara tafiya, isan mutane. Kuma da aka sake dawowa wani abun, wani yuyun suka tsaya da shi da Magaji Abdullahi, aka yi zaɓe, kuma Allah ya bashi ya zama gwamnan jihar Kano. To wannan ma da aka yi tare muka yi, mu ne muke harkar yaƙin neman zaɓe, duk a tare ake. To abin da mutane ba sa ganewa shine ita demokaradiyya, abin da ake da sha'awa shine in ka samu dama ka kafa mutane, ka taimaki mutane.
Haka ne.
Ni kuma kamar inda ka faɗa, garinmu ɗaya, bayan gari ɗaya, mazaɓa ɗaya, bayan mazaɓa ɗaya, unguwa ɗaya. Akwai gari ba extension bayan Kwankwasa, Daburau. Shi ɗan Daburau ne, babansa ɗan Daburau ne, babana ɗan Daburau ne. Kuma magana yan uwantaka, ni ban taɓa fatowa kafar yaɗa labarai na ce Kwankwaso ɗan uwana ne dan in burge mutane ba, ban taɓa ba. Ba ruwana da wannan, saboda kada wani ma izo ice da kai ka zo kana amfani da sunansa. To amma dai zan ɗan faɗi ɗan tarihi kaɗan tsakaninmu da Sanata Rabiu Kwankwaso. Akwai zumunci, zumunci kuma na aure. Auratayya shine shi Sanata Rabiu Kwankwaso, mahaifinsa Allah ya ji kansa, shine dagaci, shine hakimi, mutumin kirki, babanmu ne.
Allah sarki.
Yana auren babarsa Sanata Rabiu Kwankwaso. Ni ma kuma babana sai ya auri kanwarta. Da babar Sanata Rabiu Kwankwaso da baba, watan da matar babanmu, watan bayan mahaifiyata ta rasu, tunda matansa biyu, sai aka auro kanwa Kwankwaso.
To, a lalle akwai
Kaga da mahaifiyarsa da tasa akwai zumunci.
Haka ne.
Ko ba za ka yi da Musa ba wanda yake uba, to wanda suke ƙanne na wajen guda tara, kaga ni ina ganin cewar ubansu ɗaya da Sanata Rabiu Kwankwaso, domin sun haɗa uwa guda.
Kwankwaso, Gaskiya ne.
To bayan wannan abu ya faru, shi mai girma hakimi, Allah ya ji kansa, baban Sanata Rabiu Kwankwaso, to shi ma yana da mata da yawa guda uku. A ciki akwai wadda ita ma tana da 'ya'ya, ta haihu ita ma a cikin garin Kwankwaso. Wannan ƙauyenmu ɗaya da ita. Yawwa, Daburau. Wannan kuma ta biyun ita take a watan cikin garin Kwankwaso, inda garin dagacin yake, gidan sarauta. To ita kuma a Kwankwaso aka aure ta cikin garin. To a ciki, saboda dai irin zumunci irin namu na da, shi mahaifin Kwankwaso akwai kanan babana, shi kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da babana. Shi ne na uku, akwai mace akwai shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su uku. Saboda haka a cikin 'ya'yan wannan babbar 'yar wannan wanda ake cewa ta biyun, Safiya, tunda uwar Sanata Rabiu Kwankwaso ita ce babba, ita ma sai ta haifi 'yar fari.
Sai shi mai girma hakimi ce, a tun da gashi nan sun yi aure gida guda, ana da zumunci. Sai ce, a bari in baka 'yata ka ba kananka. To shine Aka haɗa zumunci.
A sake haɗa wani zumunci.
Shi Alhaji Abdullahi shi ma Allah ya ji kansa ya mutu.
Allah sarki.
Ka san da akwai zumunci da mutunci, ba a irin waɗannan abubuwan, zumuncin a kafa ike, amma tun da aka daina da amana da waye, komai lalace. Saboda haka sai aka bashi ita. Ita ma 'ya'yansu 11, a cikin 11n maza da mata, ina jin ɗaya ya mutu, ɗaya ta mutu mace, babbar 'yarsu Sadiya, Allah ya gafarta mata.
Amin, amin.
To a ciki akwai maza da mata. Cikin matan ma akwai wadda na aura ni kaina, 'ya'yanmu uku. Kaga jika ce ta Kwankwaso.
Lalle kuwa,
To kaga ba na faɗan wannan ba sai na zo na burge na ce ai wane ɗan uwana ne ko muna da dangantaka ba, kuma wannan wani abu ne daban na dimokuraɗiyya, na siyasa.
Haka ne.
Kuma a gobe idan na ga Sanata Rabiu Kwankwaso, zan ɗaga hannu in gaishe shi a matsayin wana. To amma dai a ɓangaren siyasa, tunda mu ne muka zo aka yi yaƙin ici zaɓe, Allah ya tabbatar da shi, zan ce ai ni a wannan ɓangaren ma ni wane.
Gaskiya ne.
To amma tun da babu siyasa, hayaniya mutane ake. In aka fito, Sanata Rabiu Kwankwaso ya yi speaker, ya yi deputy speaker, ya zo ya zama gwamna, ya sake zama gwamna, ya yi minista, ya tafi Darfur, ya yi Niger Delta, ya riƙe mukamai, babu abin da bai yi ba. To amma sai a riƙa ganin ya Musa Ilyasu Kwankwaso yake adawa da shi. Ni abin da na yi abin da na yi shine, ni a ƙaramar hukuma ta, shugaban ƙaramar hukuma na zama, sai na tsaya na ce akwai mutanen da suka bani huɗu ba suna nan da rai, mutum uku ko huɗu.
Yawwa, to, shine abin
Zan faɗi ɗaya ko biyu daga ciki. Akwai ɗaya ya mutu, akwai Alhaji Amin Ɗanta ta yana nan da ran Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, dattijan arziki.
Allahumma.
In ka tsaya zaɓe, za ka zo gurin wannan manyan mutane ka ce kana neman albarka. Su kowa nasu ne. Shugaban ƙasa ma kowaye za su iya fitowa su gaya masa gaskiya. To yana ɗaya daga cikin sanda na tsaya takara yake mana imin wata huɗu ba, kuma har yanzu na aiki da ita.
Allah sarki.
Yace mulki na Allah ne, na farko a taimaki al'umma, na biyu a taimaki, a ci gaba da taimakon al'umma da addininmu a matsayinmu na musulmi, kuma jihar Kano.
Shikenan.
Sannan shi mulki, in ka ce kana son jama'a, to sai ka ajiye abu ɗaya.
To, me kenan?
Kuɗi. In ka ce sai ka yi kuɗi, to ba ka yi ba jama'a.
Oh, to.
In ka ɗauki kuɗi, to ba ka yi ba mutane. Sai dai yanzu da zamani i canza, tun da duka ake ba zaɓe ake ba, rubutawa ake da kuɗin da sa jami'an tsaro da 'yan daba a ƙwaci abu.
Sai aka fifita kuɗi,
Wannan wani abu ne sabo. Sai ya zama za ka ga cewar mutumin da zai yi zaɓe sai dai ibi wannan hanyar, amma in dai dangwala ma kuri'a za a yi, to ba zai ci zaɓe ba.
Ya gane.
To sai na ɗauki wannan huɗubar, har yanzu a haka nake, na riƙe mutane ne abubuwa na alkhairi. Daga nan na zo na zama muna tare, ciyaman ɗin zan nema a lokacinsa, ya ce in je in nemi Sanata a Hamisu Musa, shi ma tsohon minista ne. Kwankwaso yana da iyayen gida wajen guda biyar ko shida, amma dukkaninsu da suka taimaka ya zama gwamna, ya zama ɗan majalisar tarayyar, da kanan ya zama gwamna. Kafin ya gama wannan mulki nasa zangon farko, tun da zangon farko ma faɗuwa ya yi, to sai da ya bata da kowa. Zan faɗi kaɗan daga cikin irin Shi Sanata Rabiu Kwankwaso, iyayen gidansa ɗin nan zan faɗi kaɗan daga ciki.
Shi Dr. Rabiu Kwankwaso.
Akwai Sanata Hamisu Musa, ya yi minista, Allah ya ji kansa, ya mutu.
Allah.
Akwai Musa Gwadabe, ya yi minista, Allah ya ji kansa, ya mutu. Akwai Abubakar Rimi, ya yi gwamna, shi ma ya yi minista.
Minista, haka.
Ina jin ya minista shi ma ko?
Eh, yayi gwamna Amin.
To shi ma Allah ya ji kansa. Akwai sanata, akwai Aminu Wali, shi ma ya yi minista. Sannan akwai Sanata Bello Hayatu, shi ma ya yi sanata, amma dai bai minista ba.
Haka ne.
Wayannan na faɗi kaɗan daga cikin watan iyayen gidan Sanata Rabiu Kwankwaso, domin akwai mutanen da suke a faɗin Najeriya ko arewa, sai a riƙa ganin haushin dan me aka bata da Ganduje da Kwankwaso.
Iyayen
To wayannan duk iyayen gidan Sanata Rabiu Kwankwaso ne, amma duk sai da suka bata.
Kwankwaso.
To kaga wannan Gaba ɗayansu.
Gaba ɗayansu.
Saboda haka tsarin siyasar mu ike na Kano. To kaga duk wanda ike tunanin cewar Kwankwaso ane masa wani kallo jarumi ne, mai goyon baya ne, ya tsaya ya fito da aƙida ta saka jar hula, Duk inda ya fito ya tsaya zai ci.
Amma ba haka bane.
Amma ba haka bane.
Ba gwarzo bane.
Ba gwarzo bane. Shi yasa nake so mutane su gane, musamman waɗanda suke shigowa kafar wannan yaɗa labarai. Wani zaka ga ai Sanata Rabi'u Kwankwaso yana da goyon baya, ai mai jama'a ne, ga gwamnati, amma ya zo ya ci zaɓe. To tarihin jihar Kano, wanda bai santa ba, kowa isa ne. Duk mutumin da ya tsaya zaɓe ya ci a matsayin gwamna, ya shekara 8, ice zai kawo wani, to mutanenmu za su yi bore, ba lalle iya ɗauko wanda yake so ba. Za a samu bore daga jam'iyyarsa. Misali, Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnatin jihar Kano, ya yi shekara 8. Bayan Sanata Rabi'u Kwankwaso ya yi 4 ya sauka, ya fito bai da kokobo, ana ganin ba zai ci ba, ana cewa motarsa guda ɗaya ce. Kwankwaso ma ya fito a kafa labarai da aka ce ya fito permanent sakatare ne shi, ya je ina zuwa wajen tarurruka na malaman addini da sauransu, yasa aka yi mata transfer daga permanent sakatare, ice a cire shi a kai shi malamin makaranta, aka tura shi CAS. Ganduje yana suna tare a wannan mulki, shi ya waya wajen shugaban wannan makaranta, ya ce mutumin kirki ne, da Allah ka ba shi gurin da ba za a muzanta shi ba. Duk irin wayannan abubuwan sun faru, mu muna da tarihi, domin duk wanda zai zo ya ce Sanata Rabi'u Kwankwaso shine shi a Kano, to bayan Musa Ilyasu Kwankwaso ne, bayan gari ɗaya, bayan ni ne, bayan gari ɗaya. To mu ne yaran da ake sakawa, muke masa komai, muke duk abin da muke a karamar hukuma, har Allah ya ɗaga mu muka zo jiha. To ita harkar siyasar Kano, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau a Kwankwaso ya gama, zai dawo tenuwa ta biyu, yana kan kujera, magoya baya da yawa sun fita. Akwai tsohon akanta janar ɗinsa da mutane da dama.
Dama a lokacin ka fita?
in dai kai mulki A wannan lokacin duk mun fita da sauran mutane da yawa, saboda ga rigingimu sun taso. Wannan rigimar mun faɗa a gyara, aka ki gyarawa. Kwankwaso izo ifaɗi, yana kan kujerar gwamna, yana da kwamishinoni, yana da ciyamomi, yana da sanatoci, ana da komai.
Ga ma jam'iyya ta ƙasa.
Ga ma jam'iyya ta ƙasa. Shekarau ya zo ya zama gwamna a 2023. So idan wani da yake arewa 2003 ko 2003, idan wani ina da mafarki Kwankwaso jarumi ne, ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ya ci zaɓen gwamna a Kano, to ba haka bane.
A 2003.
Masu wannan mafarki daga yau su daina. Ita siyasar Kano, shi ma da aka samu wannan Malam Ibrahim Shekarau da ya zo ya yi shekara 8, shi ma da aka samu bijirewa, deputy gwamna Tigwarzo shi ne mataimakin gwamna a lokacin Bayan injiniya ya yi a tenuwa ta biyu, aka ɗauke shi mataimakin gwamna a jihar Kano.
Haka ma.
A ƙarshe da aka zo ba a tsaye da shi takara ba, ifita yana deputy gwamna, ya ɗauko jam'iyya ta ACN ta Bola Ahmed Tinubu, ita ce alaƙarsu. Yanzu gashi Allah ya ba Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya ba shi minista na ƙaramin gidaje. To mutane da yawa aka fita gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau aka a kan rigimar takara, su Sanata Barau suka fita, su Kawu Sumaila suka fita, haka dai aka fita. A ƙarshe Rabi'u Kwankwaso ya sake dawowa tenuwarsa da bai ƙarasa ba, ya zama gwamna. To bayan ya gama, to a wannan lokaci tunda ana harka ne ta guguwa ta Janar Muhammadu Buhari, ya zama gwamna, yana kan gwamna. Daga baya suka koma tare da Buhari, Janar Muhammadu Buhari, wanda suka zo suna tare.
Saboda shi ma ya shiga haɗaka ta APC.
Tunda shi ma shiga haɗaka, ya zo ya shigo cikin jam'iyya. Ai Kwankwaso dawowa suka yi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai mutanenmu da aka zo aka yi haɗaka, mu da muka zo, Kwankwaso da izo ya shiga yana gwamna, aka ƙwace komai daga wajen Malam Ibrahim Shekarau. A lokacin muna tare da shi. Shine wannan damar sai aka ba da ita, sai ya zama cewar mu mun fita mun koma PDP. A nan ne ma na zama caretaker, na zama PRO na jam'iyya. Kwankwaso ya shige ciki, aka zo aka yi zaɓe, aka sake cin zaɓe, Buhari idawo karo na biyu, ya zama shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa,
To da ya zama shugaban ƙasa, suna tare a nan kuma aka sake ɓata da Sanata Rabi'u Kwankwaso, ya koma PDP.
Haka
Daga baya ya sake fita, aka yi ta rigingimu dab da takara da ya shigo, ya fita ya koma ya je ɗauko wannan ƙaramar jam'iyya. Ita kuma ɗauko ƙaramar jam'iyya da ya yi, ya ɗauko ta ne dama tun kafin wannan lokaci, tun.
Kafin wata Naja da take faɗa take surutu, ita Abuja take zama, ba abin da ta sani a siyasar Kano. Ta tsaya A ƙwarai kuwa, ta tsaya a sanata a lokacin ta ci wadda ba a rantsar ba lokacin Abacha, ta tsaya takarar sanata.
Hajiya Naja'atu?
Daga iya wannan abin ta bar Abuja ta dawo. Kuma dama ita tarihinta kowa ya santa, ita mai cin mutuncin manyan mutane ne. Duk wani babba ba wanda bata zaga ba. Ta zagi waye, ta ma fito ta zagi Sanata Rabiu Kwankwason cewar Atiku ikiwa zagon ƙasa, ta zagi Bola Ahmed Tinubu, tana bashi da filan ba zai ci zaɓe ba. Duk kuma Allah ya zo ya bashi. To duk irin wayannan muna so mu gaya mutane, mu da muke a jihar Kano, Sanata Rabi'u Kwankwaso wannan zaɓen da aka yi bai ci zaɓe ba, kuma ina da hujjata.
A wannan zaɓen?
A wannan zaɓen bai ci ba, Abba bai ci ba. Amma masu hankali da tunani waɗanda suke sauraro na, zan faɗa musu wannan hujjar.
Eh, kafin ka faɗi hujjar, shi Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba, wataƙila zai zo wa masu kallon mu wasu da mamaki.
Na'am.
A batun jarunta, koyaushe Dr. Rabiu Kwankwaso ya yi taro, za a ga kusan rabin al'ummar Kano jajayen hula. Ko lokacin da suke tare da Atiku, zuwan Atiku Kano, an ga irin yadda Kwankwaso ke tara masa jama'a. Wannan duk za a ce ba magoya baya ba.
Na gaya maka babu Babu a Kano ai mutum ɗaya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Abubakar Rimi, ba wanda ya kai shi mutane. Duk taron da za a yi na duniya a Najeriya, idan aka ce Rimi, sai guri ya tsaya. Amma a ƙarshe kafin ya mutu, ina wannan? So duk sanda za ka yi taro, mu Kano guri ne na hayaniya, wanda idan za ka yi taro ka saka jan abu, sai ka ɗauka duk wannan magoya baya ne. Duk sanda za a yi taro, to wani jan ike gani iga ana taron da mutanenmu. Muna da mutane da yawa, akwai almajirai sun zo karatu Kano da Nijar da su Kurna da su waye. Ranar da za ka yi taro, kowace jam'iyya za ga gurin a cike.
Wannan ba wai
Haka tsari yake. Wannan inda za ka yi wannan babban taro ba shine zaɓe ba. Saboda haka bari in faɗa maka inda tsarin dalilin da ya sa Sanata Rabi'u Kwankwaso da Abba ba su ci zaɓe ba. Amma duk wanda suke sauraro sai a riƙa mandate, ai mandate ɗin watan ai ya ci zaɓe ne, za a ƙwace masa, ya bai ci ba. Abin da ya faru shine Ganduje tare suke yi deputy gwamna, shine uban gidan Kwankwaso. Ganduje daga farko ya dawo kuma ya zama shine Kwankwaso ne mai gidansa, domin ya zama gwamna ya mataimaki.
Ganduje, A'a, kana nufin da Kwankwaso ne yaron
Kwarai kuwa. Ƙwarai, ni nake gaya maka, shi Kwankwason ya sani, Ganduje ya sani. Ganduje yana kwamishina na ma'aikata ayyuka.
Eh, a ƙarƙashin wa kenan?
Shine ina Gwamnan sojoji.
Gwamnan soja ne? Eh, to na'am.
Kwankwaso ina assistant director, bai da naira miliyan 2 ko 3. Shekara 24 nake faɗa maka. Amma yanzu daga iya wannan shekara 24 da mukaman da ya riƙe a nan Abuja muke, kasan ni ɗan ƙauye ne. In na zagaya an faɗa an ce gidansa idan ka je ya fi biliyan 10, gidan kawai guda ɗaya, banda sauran kadarori. To muna so ne mu gaya wa mutane cewar ga inda abin yake. Abin da isa ba a ci wannan zaɓe ba, ina da hujjoji na. Bayan Ganduje ya yi shekara 8, tsarin da aka yi na Malam Ibrahim Shekarau aka samu matsala wajen fitar da takara.
To amma ban tari numfashinka ba, saboda mun zo kan gaba kuma za mu tashi a daidai wannan bayani, wataƙila zai iya ɗaukar lokaci. Bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu tashi daga kan wannan hujjoji. Masu kallon mu, a wai ko da yake ban tari numfashinku ba, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora mu ji dalilai, domin Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi da'awar cewa fa Kabir Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba a jihar Kano, amma za mu ji dalilansa wataƙila daga baya, ko akwai tambayoyin da zan yi a kai kuma wataƙila zai warware mana wannan batu. Amma yanzu lokaci ne za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan
To haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da mashahuri kuma fitaccen ɗan siyasa, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda yake tsohon kwamishina a jihar Kano kuma tsohon ɗan majalisa na tarayya, wato daga a jihar Kano ɗin. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Na'am, ina ma a ce muna da awa 2, wannan lokacin yayi mun To zan faɗi dalilai na dan ka gane, tunda na faɗa maka cewar duk wanda i shekara 8, to idan ya tashi fitar da 'yan takara sai an samu tirjiya.
Yayi kaɗan.
Kuma wannan ina kawo hujjojin da ake samun matsala wajen samun kuri'a, a ce wani ma ya ci zaɓe.
To, na'am,
Zan baka misali, lokacin da Ganduje ya gama shekara 8, an fitar da 'yan takarkaru, duk da nasa ma ya zo da sauƙi, an yi maslaha, ana watan da daɗi ba daɗi kowa ya runguma, an ci gaba da ana yi. Wani ba lalle ka san zuciyarsa ba, wani zai iya yin antifati, wani zai abu kaza. Amma da karen da aka bayyana wasu kujeru na majalisar tarayya da sanatoci aka ce ba su za su yi takara ba, mun rasa 'yan majalisar tarayya wanda zan faɗi kaɗan daga ciki. Akwai Kabiru Alhassan, ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar ƙananan hukumomin Kibiya, Bunkure da Rano, ya fita ya ban mu ya koma gurin Kwankwaso.
To, bismillah.
Akwai watan Jibirin Abdulmumini Jibirin Ƙofa, shi ma Bebeji Kiru, ya fita ya ban mu. Akwai Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado, shi ma ya fita ya ban mu. Akwai na majalisar jiha, shi ma ya fita ya ban mu. Akwai Sha'aban Sharaɗa, shi ma ɗan majalisar tarayya, ya fita ya ban mu. Duk wayannan gaba ɗaya a ciki muke. Akwai watan tsofaffin ciyamomi da advisors da wasu daga cikin kwamishinoni tsofaffi, dukkaninsu gaba ɗaya sun fita sun koma gurin Kwankwaso don su sami watan tsayawa takara. Amma da duk tare ake. To duk wanda yake da hankali, kuri'ar da aka jefa a Kano, Kwankwaso an ce miliyan 1 ya samu da 'yan kai, mun samu 800,000 da wani abu, bambancin 100,000 ne da wani abu da 20.
Dubu ɗari biyu dai ko?
A 120,000 ne.
Oh, dubu ɗari da-
Shi ne bambancin mu tsakaninmu da su. Tunda suna da miliyan 1 da wani abu, mu ko muna da 800,000 da wani abu.
Oho, a zaɓen gwamna kake magana.
A zaɓen gwamna nake faɗa.
Na gane, Zaɓen gwamna.
Saboda haka Idan ka ɗauke wa'annan wa'anda a cikinmu suke suka fita, ka ce suna da kuri'a 200,000 ma, Kawu Sumaila sanata ne, tare muke, ya fita. Duk irin wa'annan suna da yawa wa'anda suka fita. To ka ɗauki kuri'arsu, a ce 200,000. Idan ka ɗauke kuri'a 200,000 daga miliyan 1, saura 800.
Haka ne.
Sannan tunda lokacin da shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk wanda yake kallon talabijin ɗin nan hannaku, akwai wata kalma da ya faɗa aka yi masa watan wata irin fassara lokacin da ya ce da lokacin Buhari, ya ce habu na habu. Habu na habu kalma ce wadda a shata yi waƙa.
Eh, to amma ana ga mutumin banza aka yi wa waƙar.
Bari ka ji. A'a, ai abin da shi yake nufi, ai kalmomi ne, kuma kowa da inda zai iya saka abinsa, kuma kowa inda zai fassara. Idan mutumin banza ne, ya sha ruwa ko ya sha giya. Shi ba mu wannan muke nufi ba. Abin da Ganduje yake nufi shine Hausar, ya za ka tara mutanenka kuma ka tarwatsa akan abin da ya shafi jam'iyyarka.
Hausa ce yayi.
Wannan ita kalma ike sha ba don ya bata shi ba. To a wannan lokaci akwai masu gindin Buhari, aka saka mana karan tsana, aka ɗauki Kwankwaso aka mai da shi ɗan lele. Ba tsoro nake ji ba, akwai tsohon minista na shari'a wanda kowa ya san watan ra'ayinsa na Kwankwasiya ne, baya tare da mu. Aka kai mana sojoji da mu da Zamfara. Ya yi wata kalma cewar ba mu yarda da canjin kuɗi ba da abin da aka yi. Sun kai ƙara kotu da mu da Zamfara da Kaduna, aka saka mana karan tsana. To duk wa'annan suna ɗaya daga cikin gwamnatin tamu ce, amma ita ma ta jawo mana raguwar matsala. Sannan suka samu goyon baya da ɗaurin gindi da sojoji. To in ka ɗauko abin da muka gani wanda muka ce kada a bayyana zaɓen nan, mu muka ci, mun samu zargi tsohon sarkin Kano korarre Sunusi Lamido Sunusi, wanda laifi i muna kwamishinoni muka cire shi, baya biyayya da gwamnati, wanda mutum ne zai fito i katsa Landan. Ko a kwanan nan na ga yi katsa Landan ina maganar, kuma ni abin da yake bata min rai.
Amma an ce ba dama basarake fito ya faɗi gaskiya a matsayin na uban ƙasa.
Kash. Yau wannan mai hada Basarake na gaskiya, Allah ya ji kan Alhaji Ado Bayero, ka taba ganin ya fito ya sa baki shekara 50 yana mulki? In ka gan shi ka ga basarake. Wannan ku ka zo kana gilu-gilu, duk inda ka je sai kai magana. Me ya haɗa basarake da magana? Ai basarake baya magana, uban ƙasa ne, uban kowa ne, kuma kowa ya zama nasa ne. Shi kuma sai ya ɗauki layi saboda an yi wani abin ya zama basarake.
To amma kafin ka ci gaba, in na maida kaɗan.
So nake ayin karasa.
To, bismillah.
Akwai karasi karashi.
To, bismillah.
Wannan kuri'a shi muke zargi an kawo ta a daren 500,000, wadda an je an yi amfani da mata an ba su ita, an saka ta ba bisa ka'ida ba, domin mace da hijabi ta tafi an bata tata guda ɗaya, ta je ta zuba guda 100, ya za ka gane? Muka ce ba mu yadda ba, kada a bayyana zaɓe. Kafin a bayyana zaɓe muka ce ba mu yadda ba, muka yi rubutu. Bayan an bayyana muka ce ba mu yadda ba, a daɗa biyu akwai matsala. Aka ce sai dai haƙuri, sai mu tafi kotu. Aka tafi kotu, muka je kotun farko da ni aka je da lauyoyinmu da na INEC da na Kwankwaso. Aka zo aka riƙa, muka rubuta takarda, muka ce ba mu yarda da wannan kuri'a ba, za mu je local government 44. Aka ba mu dama muka tafi local government 44, muka je da wakilai da 'yan sanda da INEC da kowa, muka ɗauko wannan kuri'a wadda dama mun yi zarginta, an ɗauko ta an zuba mana. Aka je aka tabbatar da ita, aka kawo kotu a gaban lauyoyinmu, suka ansa nasu suka yadda, na INEC suka yadda. Aka zo aka kawo kuri'a 208,000. Ba mu je duka ba saboda lokaci ya ƙure. Muka ce mun yadda, aka samu kuri'a 165,000, aka sake ɗaukewa. Gawuna ya zama shi dama kuri'arsa ta gaskiya 890,000, su kuma suna da 850,000 da wani abu. Duk da wancan mutanen da suka gudu suka ban mu, suka je suka kara musu kuri'a wadda ba tasu bace. In ka ɗauke ta su Kawu Sumaila, in ka ɗauke wannan wadda aka yi coge, za ka ga Kwankwaso kuri'arsa ba tafi 500,000 da wani abu ba. A ina Kwankwaso ci zaɓe? Su waye suka san Kwankwaso? Ka ɗauko ƙaramar hukuma ta takara ya yi ta shugaban ƙasa, ni kwamishina kawai na yi da local government chairman, ya yi mukami wanda kowa ya san irin mukamin da yi, kuma takarar shugaban ƙasa yake. Aka zo aka yi aka zo aka yi zaɓe.
Amma ka fi shi kawo ƙuri'u, ina nufin,
Ban fi shi ba, tunda dama muna zargi ita ma zubawa aka yi, tunda ikada Atiku, tunda kuri'a ce mara amfani, ba za ta yi amfani ba. Ka samu kuri'a miliyan 1 a Kano, Duk jihohin nan gaba ɗaya ba a Gombe ma ƙuri'a 300 ya samu a Gombe garinku. Duk inda ka zaga zaga ƙuri'a 200 ce, saboda ba a san shi ba, ba da gaske ba ne. Siyasarsa kawai ta Kano ce, ɓata Atiku a lalata, kuma ya yi, kuma ya gama abin da ya gama tsakaninsa da shi da su Tinubu. Allah ya sani, su suka san me suka kulla. To amma da aka zo zaɓe na rana ɗaya aka yi, yaya za a yi duk wanda yake da hankali a ce ni Musa Ilyasu Kwankwaso, Kwankwaso ya samu ƙuri'a 20,000, in samu ƙuri'a 12,000, bambancin 8,000 tsakanina da Kwankwaso? Ya yi gwamna, ya yi minista, ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Anya duk wanda yake da hankali, ya za Musa ya samu ƙuri'a 12,000 in ba da mutane? Ai kamata ya ce ƙuri'a ta 1,000 ce, amma na samu ƙuri'a 12,000.
12, eh.
Aka zo kuma aka haɗa da ta kuran da garin malam, duk da abin da aka zuba 50,000 suka samu, na samu ƙuri'a 33,000, bambancin 17,000. Ita ma da zuwa muka yi aka tantance ta aka ware, za ka ga a ƙuri'an ma na ka da su. To wa zai gaya mun Kwankwaso? Wa zai gaya mun cewa yana cin zaɓe? Wa'yansu mazaɓu ne shekara 30 da ni ake yi, ni Musa Ilyasu Kwankwaso, daga kan Kafin Agur, Kanwa, Birji, ya a Birji, Galinja, Ƙauren Mata, ba a yin zaɓe Kwankwaso. Kawai za a zo a yi show, amma a ƙarshe idan an gama, malaman zaɓen ake samu sai a cike slip ɗin a rubuta ƙuri'a 50,000. Duk inda aka yi zaɓe a yammaci a mazaɓa shida, in aka kawo sai a ƙara. A ina ake cin zaɓen? Mu da muke 'yan Kano, 'yan ƙaramar hukuma ɗaya. Amma kawai saboda wani ya zo kamar ya labarai yana ganin jajayen hula, kamar inda kake faɗa ana taro, ina tara mutane. Ko yau yanzu ni ka bani kuɗi miliyan 100, sai in je in tara mutane, ka ga in saka koriyar hula, duk duniya za ka ce ba wanda ya fi Musa Iliyasu Kwankwasa mutane. Coge ne, buge ce, harka ce ta dimokuraɗiyya, ta siyasa. Amma wallahi ina tabbatar maka fankan fayo ne, mu muka sani. Kuma ko yau in za ka bani a ce a bani jami'an tsaro na gaskiya tsakani da Allah da INEC, a zo a buga zaɓe, Kwankwasa ya tsaya shugaban ƙaramar hukuma, ya tsaya shugaban ƙaramar hukuma, sai na kai. Amma saboda harka ce ta demokuraɗiyya, akwai marasa ta ido, wani zai fito saboda rashin kunya, baka da yadda za ka yi. Mu ba mu iya zagi ba, ba mu iya cin mutunci ba, amma za mu faɗi gaskiya. Sai wani ya zo ya riƙa zagin ka, ya ce ai wane bai taɓa cin zaɓe ba. To ina ni a matsayina na Musa a zo in samu wannan kuri'ar, Kwankwasa ya samu wannan kuri'ar? Ai idan Kwankwasa ika da ni ya ji kunya, idan na ka da shi ya ji kunya. Kuma an yi zaɓen na Buhari, ina kwamishina, na ci ɗan majalisar tarayya, Kwankwasa ina nan da rai bai ci ba. Na ci sanata, Kwankwasa ina nan da rai, Malam Ibrahim Shekarau ya zama, bai ci Madobi ba. Mun zo an yi zaɓen Buhari, Kwankwasa ina da rai bai ci ba. An zo an yi zaɓe na inconclusive na Ganduje, Kwankwaso bai ci ƙaramar hukumar ba.
To amma wannan Zargin cewa kun yi Magudi ne na fita hankali a dubu biyu da sha tara.
An zo an yi na ɗan majalisa, bai ci ba. Haba Alhaji. To zancen su ba Da magudin ba da Kwankwason muke yi ba, na gaya ma shekara 35.
To.
Shi ke samu fa mu je mu wannan rubutun, a kawo kuri'a a rubuta. Alhaji, kawai demokradiyya kamar inda ka ganta Dama ce.
Dama ce.
Duk wani wanda zai zo nan gidan rediyon ina kaza, mu ne kaza, mu muna da gaskiya, muna waye irin to me waye ma haɗa ma su Buba Galadima, duk da ba su ne yan Buhari ba. In ka taba shi da su da Naja, kullum sun bi kowa zaki inda ka sance kwaikwaiwa. Dab da Buhari zai zama shugaban ƙasa, da yake ba dan Allah yake yi ba, da shi yake haɗa baki ana cutar Buharin, Allah ya fitar da shi dawo gurin Kwankwaso. Kuma da ba tare yake da Malam Ibrahim Shekarau ba, bai samu kwangila ba, ya zo yana zagin Malam Ibrahim Shekarau.
Mu koma kotun nan da kai maganan ƙuri'u da ake zargin arin gizo, wanda ita kotu ma ta tabbatar da cewa,
Haba. Ai ba zargi yanzu, babu zargi. An tabbatar da kuri'a a tribunal, an tabbatar a appeal court, kuma in Allah iya dan an je Supreme za ta tabbata.
A, akwai akwai kotun gaba ai wacce Yawa, to kafin mu je Supreme Court din, tunda ana jiranta, a mu barta a zargin ake, saboda a wancan ƙuri'u
Na'am. Mu da yanzu mun samu, su ne masu zargi. Yanzu zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kotu ta ba, kuma halattacce wanda ya samu appeal court. Su kuma wannan masu korafi ne, su ne suke zargin mu. Saboda haka gwamnan Kano ne da mataimaki, da Gawuna da Garo, gwamna da mataimaki, kuma da insha Allah za a rantsar da su.
To amma mu kaddara-
Suna so ba sa so, in Allah ya da appeal court za ta tabbatar mana da gaskiya, kuma a rantsar, kuma a yi mulki.
Za a rantsar da
Kuma duk wanda ya gaya maka akwai su yau Sani wannan Na Kaduna ya shiga gidan talabijin na DC, na ba shi amsa.
Sanata a Kaduna.
Ai in an yi za a yi rigima, da wa za a yi rigima?
Eh, kafin mu je ga rigimar, Kafin mu je ga
Ko zai a yi rigima? Kai ba dan Kano ba, su ba san Kano ba.
Wa ake jin tsoro? Idan Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ce a je a kashe yan uwan Musa, shi bai da yan uwa?
Lallai kuwa.
Wa ke jin tsoro? Wani ya zo ya an ɗauko yaro yanzu saboda kawai an ci gaba, ana TikTok, ana hayaniya, ana yaro ɗan shekara 12 ina shaye-shaye, ya riƙa zagi, ina zagin shugaban ƙasa, ina zagin Tinubu, ana Allah ya tsina kaza. Wannan abin ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Duk wannan kuri ne. In ka kama wata yarinya ce ta zo ta zagi, ta zagi Kashin Shatima, ta zagi waye, ta zage zage a Kano. Ana kama ta daga Adamawa ta zo, uwarta ta zo tana kuka tana cewa ita bata sani ba. Alhaji, duk irin wannan abubuwan yan shaye-shaye ne, yan hayaniya su riƙa nuna maka za a yi kaza.
To amma Mu koma
Mu dai fata muke Allah ya shirye su.
To mu koma kan waɗannan ƙuri'u. Ai iya abin da kotun ta ce, an kaɗa ƙuri'ar amma ba stamfi, ba sa hannu. Kuma hukumar zaɓe ta karɓe su a haka.
Haka ne ai.
Ta ya za a ce a ringizon su aka?
Wannan kuma ai kai ba alkali ba ne, alkali ya tabbatar. Ina ruwan mu? Muna magana shari'a a social media ne. Ai wayannan yan fira ne wayanda suke son su wasa kwakwalwar magoya baya, amma kotu ta tabbatar da Gawuna da Garo a farko, ta tabbatar da Gawuna da Garo a kotu ta biyu. Abin takaici ma da suka fito suka riƙa zagin alkalai suna ta'addanci, sai aka alkali ya rubuta ya ce, alkaliya ta ce duk ɗan Kwankwasiya ɗan ta'adda ne. Ina nan ana da hukunci. Idan na faɗa ban laifi ba.
Haka ne.
Da ka taɓa ni sai in kawo judgment.
Amma ya za a ce duka 'yan Kwankwasiya 'yan ta'adda ne, tunda mutum biyu ne suka yi wannan maganganu?
Ya ba mutum biyu ba ne.
Da kwamishina da
Wayannan wanda ka sani jagorori kenan. Shi ɗayan ma da ya je yi wannan abun, addu'ar rusau da suka yi a jihar Kano da lalata dukiyar da suka yi wadda Kwankwasa isa su, da asarar da aka yi da wanda suka mutu, Allah ya taimake mu yau ko sati guda, amma mu nema addu'a Allah ya bashi lafiya. Aka yi damba tsakanin sakataren gwamnatin da gwamna saboda an kama sun saci masara. Sun zo suna cewa gwamnatin Ganduje an yi sata, an ɗebi filaye, an ɗebi kaza. Sai gashi mu ba a iya kama mu real aini ba, amma su kwamishinan 'yan sanda ya kama yaron sakataren gwamnati, ya je yana ɗiban masara ta sata, kuma ma'aikaci ne, watan wanda aka naɗa ne, SSA ne na gwamna, jami'in gwamna ne. Kaga ba ƙarya ba ce, gwamnan ma ya je da kansa. A ƙarshe aka kira sakataren gwamnati ana sa'insa ta kai musu da maganan mari. A ƙarshe dai abun bai yiwu ba. Aka ja gefe, security suka yi lilis, yanzu ma yana Saudiya, Allah ya bashi lafiya.
To amma Honorable Kwankwaso, inda rigimar ake ganin za ta iya tasowa ita ce gwamna Abba Kabir Yusuf ya shimfiɗa ayyuka, yana kai 'ya'yan talakawa makarantun ƙasashen waje, an mamai da makarantar firamare ma yanzu kyauta, ana aurar da zawarawa, ga hukumar Hizba na aikace-aikace, ga tituna da gadoji, da wannan ba za ta haddasa rigima idan aka dakatar
Na'am. Na gode. Ai dan Kano ka ƙyale shi, idan aka ce ka sauka, duk abin da kai na alkhairi, musamman dan Kwankwasiya baya faɗa. Da kai maganar gada, ai Kwankwasa ya bujiro da gadoji wanda bai iya gama su ba. Malam Ibrahim Shekarau ya bujiro da ayyuka bai gama ba, amma da Ganduje ya zo duk ya gama. Amma babu dan Kwankwasiya ɗaya da ya zo ya faɗa. Zan ba da ɗan misali kaɗan. Yanzu idan ka ɗauki aikin gada, Ganduje ai yayi gada ta underpass ta Dangi, duk wanda yake zuwa Kano ai Ganduje ne yi. Sannan ya yi underpass a Madobi, ya yi underpass a Ƙofar Ruwa, ya yi underpass a watan wadda ta tashi zuwa daga Ƙofar Mata ta biyo ta Rimi.
Kuma duk an gama su?
ta dire. Duk an gama ana bi. Sannan ya yi underpass ta Muhammadu Buhari Interchange ta hanyar Maiduguri. Duk waɗannan gadoji manya an gama su. Ya sake zuwa ya gama wadda Kwankwasa ifara bai iya gamawa ba a kashi 15, ita ma wadda ta tashi daga Wafa ta zo Club Road ya gama ta. Ya zo ya gaji waɗansu gadojin ya gama. An zo ya akwai manya-manyan asibitoci guda uku. Akwai na Buhari wanda ake cewa Buhari Special Hospital na Giginyu, Malam Ibrahim Shekarau ne ya fara. Kwankwasa ya zo ya ƙi gamawa, Ganduje ya zo ya gama, an zuba kayan aiki. Asibitin kansa yana nan a Giginyu, Ganduje shine ya yi. Akwai asibiti wanda yake a Zoo Road na yara, wanda in ka je babban asibiti ne, an zuba da kaya. Amma da wannan gwamnatin ta zo babu wanda ya faɗa. In ka ɗauko hanya, akwai hanya da Ganduje yi wadda ta tashi daga Ƙarfi ta tafi Kibiya, Bunkure, Rano, ta zagaya su Maila, Garko. Aka yi hanya a Wudil, aka yi hanya a ƙananan komi 44.
Wannan ƙarƙashin Ganduje?
Ƙarƙashin Ganduje. Amma babu wani ɗan Kwankwasiya saboda ƙin Allah wanda ya taɓa zuwa kafar yaɗa labarai ice aiko an mana aiki kaza.
Sai magana kawai Abba Gida Gida ya zo yana cewa ya yi aiki, har da shi wannan.
Yana cewa ne ko ya yi aiki?
Ai shi ne aikin da yake faɗa guda uku ne.
ayyuka
Aikin da ya faɗa guda uku ko huɗu. Na farko yana magana cewa ya kai ɗalibai makaranta. Kwankwaso ya ɗauko wannan program ɗin, ya kai ɗalibai makaranta sama da 5,000 ko 7,000, ya biya kuɗin tam ɗaya kawai, suka galabaita, aka gadawa da Su ɗaliban suka riƙa faɗa, ina da ƙasar ɗinsu, ba shari nake yi ba.
Su ɗaliban?
Aka bawa Ganduje ibiya maƙudan kuɗin, suka gama karatun. To yanzu tambayan ma da muke da abin da muka faɗa, tunda Allah zai bamu, za a rantsar da Gawuna da Garo. Idan irin wannan abin suka yi, muna gaya iyayen yara ba a biya kuɗin gaba ɗaya ba, kuma Kwankwaso sha ya biya kuɗin gaba ɗaya. A ƙarshe Ganduje ya zo i biya, babu wanda ya faɗa ya ce Ganduje ne izo i gama biya.
Yanzu ma Gawuna ne zai biya kenan.
Ganu in ya zo, in dai ba su biya ba wannan karan, ba za a biya ba, saboda mu ba ma yaudara, ka gane? Bayan wannan, aiki na biyu shine an ce ya zo ya biya kuɗin yan fansho mutum 5,000. Waya ana kuri ana cewa ya biya. Ni labarin ma da na samu na yan fansho, wallahi da kamata i mutane su kai ƙarar Sanata Rabi'u Kwankwaso, domin lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ina ciki, ina kwamishina, mu ne muka kirkiro, tunda kuɗin ma'aikata ake yanka da ƙananan hukumi da jiha a ajiye musu a tara, in ka gama ka ritaya. Sai Shekarau ya fito da wata watan trust fund, wata gidauniya ta musamman, ka a taɓa wannan kuɗi. A lokacinsa kana ma'aikaci za ka iya zuwa ka rubuta ritaya, ko baka kai ba a biya ka gratuity kuma a saka ka a fansho. Amma Kwankwaso da muka yi ma handing over da idawo, ya dawo da watan da yunwa da bala'i da son sai ya tozarta mutane. Alhaji da izo itarar da wannan kuɗi inda kasan zaki da kada da isa baki i haka aka lankwame su, aka zo aka gina wa'yansu gidaje amana da waye waye, aka ce an gina musu. Wannan biliyan 17 ta tafi. Bai tsaya a nan ba, ya tafi masarauta, ya je akwai 3% tun kafin muna ƙanana ake yanka irin wannan kuɗin, ya tarar da biliyan 10. Nan ma aka samu wayannan kuɗaɗe aka buge, aka ce an yi aikace aikace, aka handime, aka saka 'yan fansho a cikin bala'i tun da wannan kuɗi sun ƙare. Ganduje ya zo igaji matsala sama da biliyan 30 wadda ta 'Yan fansho wanda Kwankwaso ne igada.
Na 'yan fansho. Amma yanzu an fidda list.
Yo mai wannan list ibayar kuɗi ne aka ce za a biya biliyan 6. Har yanzu maganan nan da nake da kai a yau, ina kalubalanta shugaban hukumar fansho ko gwamna ko wani jami'insa ko sakataren yaɗa labarai ya zo ya kawo mana mutane mutum 1,000 wanda ga list ɗinsu an bayar, a bugawa duniya list ɗinsu gani. Coge ne, babu ita, buge ne, yaudara ce. To kaga wannan za a ɗauka a magana aiki? To duk irin waɗannan abubuwa yaudaran mutane ake. Kuma ka tafi Hasiya ba da ka ce ka buɗe ɗan ƙaramin asibiti, nan kuma asibitin yara ga babba an yi, ana karɓar haihuwa, ana abubuwa na ƙananan yara. Ba keken asibiti a Zoo Road, ka je ka kwashe kayayyakinsa wasu daga ciki, ka dawo da sunan, ka lalata wancan saboda kawai ba kai kai ba. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau aka yi da Ganduje, saboda gaba ka zo ka yi wani abu ɗan ƙanƙane, ka ce wai kyauta ake ba da magani. Litinin ɗin nan da ta wuce aka ce ai maganin ma yanzu saye ake yi. Ka je ka zagaya ka ga inda abubuwa suke. Alhaji, ina so in sanar da mutanen arewa da Najeriya, ku kyala Kwankwaso, Allah ne watan kadarinsa ya kare. An zo ya ba da umarni, ni nakan yi wa shi Abba Gida Gida uzuri.
Yawa, abinda nake so in ce, Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, ba Kwankwaso ba.
Shi sa shi ake. Shi sa shi ake.
Amma duk sanda kuka ɗauki ƙorafi da suka sai a kai.
Ai bai sai wani abu ba Kwankwasa ba. Ranar da za a je a rushe masalla abun nan kasuwar Idi, ƙarfe 2n dare ya kira shi gidansa, ya ce ranka ya daɗe, a tsaya in duba, saboda zargin da suke yi na Ganduje ne. Kai in ba za ka je ba, mu mun faɗa mun ce idan bene ya kai 1000 za mu rushe. Ina barazana, ina yanga, ina nuna cewa shi ya isa Kawai nan take ce in ba za ka yi ba, ni zan je in ɗauki giredan ture.
yake amincewa da shawarar gwamna.
Alhaji, nan take suka tafi. Bakin ciki ina damun yaran na domin
Ya amma ya aka yi kuka san haka?
Ni Musa Ilyasu Kwankwaso ai dan gida ne. Abinda zan ji Kwankwasa ya faɗa ba zan mashari ba wallahi. Da abin da ka ga na faɗa na gaskiya na faɗa. Wannan gwamnan da ka gani, Gwamna da ka gani, wallahi inda zaka dakata sa ba a san sa yayi ba.
Gwamna ba a san sa ba ya rusa.
Amma ya zai yi tunda ya shiga cikin bala'i, tunda Kwankwasa mai gidansa ne, ya ɗauke shi PA, Ya zo gashi ya bayi takarar gwamna ya zama, sannan ma an haɗa zumunta a cikin 'yar wansa ya bashi ɗaya yana aure daga ciki.
To amma Lokaci ya fara hararan mu, bari ma wata tambaya guda, amma ka sauka, na ga kamar Ko in ma yawa a yadda kuke zargin Kwankwaso, musamman ubangidan shi gwamna Abba Kabir.
babu wani faɗa. Na sauka. Eh, ba zargi ba ne.
Haka Gawuna ɗin in ya zo ana zargin shi ma Ganduje matsalar kuma zai iya kawo.
Ganduje ba zai shiga Ganduje ba zai shiga mulkin Gawuna ba. Tare muka yi chairman da Gawuna, muka zo muka yi kwamishina tare, Allah ya bayi deputy gwamna, na san shi.
Ya aka yi kasan ba zai shiga ba saboda ana
In Allah ya shi ai dattijo ne.
Ko yanzu ma kamar shi ke kan gaba a kotu.
Wannan ai kuma jam'iyyar mu ɗaya ce, kuma shi shugaban jam'iyya ne. Da abin da zai yi ba zai kare jam'iyyarsa ba? Idan Kwankwaso zai tafi je ya kare jam'iyyarsa bai laifi ba? Dan Ganduje yayi zai laifi? Shi ba zai shiga mulkinsa ba, amma Kwankwaso yana shiga.
Eh, wasu Kanawa na cewa matsalar Kano Kwankwaso ne da Ganduje, baka yadda da wannan?
Ba ita bace sam. To menene, su kaɗai ne rai? In aka ce ba su kenan an zauna lafiya? Ai wasu ne za su taso.
Eh, lalle ku.
So muna gaya wa mutane kawai magana ake, an yi kuskure. Wannan mutane da aka rushewa dukiya ta fi biliyan 100 da wani abu.
Biliyan
Addu'a su ce wallahi babu shagon Ganduje guda biyar A ciki akwai mutumin da bai mutu ba, yan uwansa suna nan da rai.
a ciki.
Ɗaya ma daga ciki sai da ya ba su Kwankwason gudunmuwar miliyan 300, aka buge mai shaguna da kayan da yake ciki sama da biliyan 1. Ina nan ya bar garin.
ba da Gudumawa lokacin.
Eh wallahi ya ba su. Na ce a zuciyata ba zan ce Allah ya kara ba, Allah ya kiyaye, amma yanzu ya bar jihar ma ya koma wajen Katsina ina kwangila, ya bar jihar saboda takaici. Banda ƙanana, akwai mutumin da ya zo yana da miliyan 40 a shago ya batta, aka ce an zo an rusa gurin, matasa sun zo suna ɗiban galima, ka koya yara sata. Wannan ba daidai ba ne. Kuma in kayan ya ƙare yanzu waɗannan matasa ya za ka yi da su? Ba daidai ba ne. Wallahi da izo yana zuwa ita shagon nan gaba ɗaya wayan a babur ya zo ya duba, ba miliyan 40 ba kayan.
Subhan.
Ya juya zai ɗauki babur ɗin da ya zo, babur ɗin ma an ɗauka.
Ya tarar su
Wallahi faɗa a gurin, sai asibiti, ya mutu.
Ya mutu.
Ya mutu. Mutane nawa suka kashe? Mutanen da suka kashe mutane da yawa.
Mutane nawa suka mutu dai?
Suna da yawa waɗanda suka kashe.
An rusa waɗannan gine-gine ba bisa.
A wannan guri da aka rusa Daula, mutum sama da 100 sun mutu saboda ginin ga wannan matasan garin ɗiban ganima, gini riƙa faɗowa ina rufe suna mutuwa. Mun faɗa mun ce wannan jahular ba mu yarda da ita ba, wani abu ne na tsafi. In kai mulki ka samu, za ka samu ba kwanciyar hankali, kuma zai jawo maka matsala. Saboda haka sai an sha jini, aka je aka buge wannan gurin, suka je mutane suka mutu, 30 suka sake mutuwa, 20 suka sake mutuwa. Haka ma filin su kuwa 20 suka mutu, 30 suka mutu. Alhaji, ina Allah zai bau Kwankwasiya ta sake shurawa? Ta mutu, ta tafi. Mu abin da muke gaya musu, zum ta tabbata kuma bye bye Abba, bye bye Kwankwaso, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya. Kuma duk wanda suke ganin za a yi tashin hankali, in Allah ya yarda ba za a yi tashin hankali ba, za a zauna lafiya a Kano, za kuma a yi mulki na adalci. Su kuma da Allah ya ba Gawuna da Garo, su ma ba wanda muke jin kunya ko mu ce mun ji tsoro a matsayin mu na bibiya. Allah ya ba su girma, ba girman mu suka yi ba, amma muna biyayya gare su, kuma na buƙatar su riƙe talaka, su taimaki al'umma, su dawo da kasuwancin Kano. Wanda aka zalunta su duba inda hali a taimaka musu, kasuwanci i dawo. Ko da Kwankwasiya ake, kada su mai da martani abin da aka yi mana.
Masha Allah, masha Allah, muna godiya ƙwarai honorable da wannan lokaci da ka ba mu.
In Allah ya yarda zan sake samun lokaci.
Da fatan To ka sake dawowa
Awa 3 ma ba za ta bani in faɗi abin da yake a Kano ba, amma dai Kwankwaso ya tashi daga aiki.
Masha Allah, to masu kallon mu, da fatan kun bibiyi shirin tun daga farko har zuwa ƙarshe, inda muka tattauna da gogarma kuma fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda kuma tsohon kwamishina ne, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon ɗan majalisa, kamar da yadda kuka jima daga bakinsa. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman tawagar da ta zo tare da shi, da ma'aikatanmu, injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya tabbata, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Ku tare mu a gobe dan ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.
Wasalam.